Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Wutar Ƙaiƙayi na marubuciya Sanazziya. Ku kasance da mu ta hanyar yi mana subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Kashi na 10. Gaba ɗaya ta tara masu 'yan unguwa, ita kuwa Sadiya ta ja hijab ɗinta tana ta kuka. Yazid ba irin haƙurin da bai bawa Yakumba kansu shiga gida ba, amma ta ƙi. Sai ma ƙara zage-zage da take tana faɗin yau ta kwama kwarto kuma kowa sai ya sani. Yana tsaye jikin mota ya kafe ta da ido, kuma gurin kowa ya kasa tunkararsa ganin yadda yake da kuma motar da ya zo da ita, sun san babban mutum ne. Taku biyu yayi ya ƙarasa gaban Sadiya. A nan ran Yazid ya ɓaci sosai. Sadiya, ki koma gida saboda ke matar aure ce, kina da daraja, ki bar ni da matar nan. Kai malam, ya haka, ina ruwanka? Ni ne mijinta ba kai ba. Oh, kai ne? Amma kuma ban ga alama ba, domin ban ga ka ɗauki hakan da daraja ba. Matarka a waje ana wannan hayaniyar, amma ka kasa suturta ta. Kai har ka isa ka faɗa min yadda zan yi da matata? Kana da hankali kuwa? Cikin ɓacin rai Yakumba ta ce, ka gani ba, matarka amma yana maka iko da ita. Wannan ai shirmen banza ne. Affan bai ƙara cewa komai ba, kawai ya koma cikin motarsa ya tsaya. Suna nan tsaye sai ga motar 'yan sanda suna isowa suka ƙarasa gaban Affan. Ga ta nan, ku yi arresting ɗinta. Ya faɗa yana nuna Yakumbo. Sai kuma a lokacin ido ya raina fata. Ki shiga mota ko na shigar da ke? Idan baka san darajar mace ba, sai ka shigar da ni. Yazid, kana gani ana ci min mutunci ko? Yakumba, ki je kawai, zan biyo bayan ki. Kallon Sadiya ta yi sannan ta ce, wallahi tsanar ki yanzu na fara, kuma kin gama aure a ahalinmu. Ni za ki saka a nuna wa arziki ko? Cikin ɓacin rai ta shiga bayan motar suka ja. A fusace Yazid ya juyo ya kalli Sadiya. Ita kuma gabanta ya sake faɗuwa, ta ji ƙirjinta ya yi wani irin duka. Ki wuce gida mana, me yake jira? A firgice ta juya ta wuce. Affan kuma da ita kawai yake binta. Yana jin da yana da iko sai ya hukunta Yazid kan tsawar da ya yi wa Sadiya. Kai kai, ikon Allah, masu sauraro, kuna jin fa ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Kai kuma kana ganin ka yi amfani da kuɗi ka tozarta mu, to ka sani ni kuma wallahi sai na rama. Ba za ka taɓa iyawa ba, baka da ƙarfin nan. Sannan ni ban maka abin da za ka iya ramawa ba. Kwarto ta kira ni bayan ni ko ƙofar gidanka ban tsaya ba, bare na shiga ciki. To ta ina na yi kwartancin kenan? Wallahi sai na ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan ƙazafin. Yana gama faɗa ya shige mota ya ja rai a ɓaci. Da sauri Yazid ya shiga gida. Tun daga zaure yake kwaɗa wa Sadiya kira har ya shiga ciki. A tsakar gida ya tsaya yana huci, ita kuma tana zaune kan daɓe. Ta haɗe kai da gwiwa. Sadiya, ki ɗago ki faɗa min alaƙar ki da shi da har yake zuwa gidanki kai tsaye. Mikewa ta yi, hawaye sharkaf a fuskarta, ta ce, yanzu Yazid har ka fara zargi na? Zargi ko gaskiya? Kina ganin tijarar da ya sannan kai tsaye ya turo aka kira ki fa. Sadiya, me tsakaninku? Wannan karan cikin tsawa yayi maganar. Kuka ta ƙara saki da ƙarfi. Ihsan ta fito daga ɗaki ta ƙarasa gabanta. Mommy, wane ne ya doke ki? Rungume Ihsan ta yi ta ƙara durƙushewa a wajen tana kuka. Rai a ɓace ya wuce ɗaki, bai daɗe ba sai gashi ya fito, haka ya sa kai ya fice, ya bar ta cikin tashin hankali. Tana durƙushe a ƙasa har ta yi kuka ta gama, sai hawaye kawai da ke fitowa jefi-jefi. Maƙotanta biyu suka doka sallama, baki kawai ta motsa don muryarta ta ƙi fitowa. Su ma jikinsu a sanyaye suka shigo suka zauna. Sadiya, don Allah ki yi haƙuri. Hannu suka ta goge hawaye sannan ta ɗan yi murmushi wanda iyakarsa leɓe. Sannun ku da zuwa. Yawwa, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Sun mata kara sosai domin sun zauna har bayan Maghrib sannan suka tafi. Sadiya hankalinta a tashe yake sosai, ta kasa sukuni, ta kasa sakin jiki. Haka har aka yi isha'i, tana zaune tana zulumin abin da zai je ya dawo. Ina take algungumar? Shine abin da ta ji lokacin da ta gama yi wa yara shimfiɗa. Fatima da Maryam ne suka shigo, sai wata ƙanwar Umma mai suna Anta Adawiyya. Sadiya na fitowa tsakar gida kawai ta ji an rufe ta da duka ta ko'ina. Tun tana ƙoƙarin kare kanta har ta kasa, jikinta gaba ɗaya sun mata lilis, bakinta kuwa har ya fashe. Haka suka bar ta kwance tana numfarfashi. Najma na gabanta tana jijjiga ta, ita kuma Ihsan tuni ta yi barci. Tun tana iya gane abu har ta daina saboda dukan da suka yi mata. Hajiya, sai dai fa ku yi haƙuri, amma ba za mu iya ba da beli ba, sai dai ku dawo zuwa gobe idan wanda ya shigar da ƙarar ya yafe, amma ba a ba mu damar beli ba. Ofisa, don Allah ku taimaka, wallahi tana da larurar hawan jini, amma ta san haka take rashin kunya. Haƙuri za ku yi don Allah, gaskiya ba zai yiwu ba. Har zai ƙara magana Umma ta ce, rabu da su Yazid, mu je kawai. Kallon Umma ya sannan ya ce, Yakumbo Bahijja ba ta da lafiya.
Yazid, zama a nan ƙara cin mutuncin mu ne da kuma ƙasƙanci zai ja mana. Saboda talaka ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Kallon ɗan sandan ya yi sannan ya juya kawai ya fita rai a ɓace. Umma ta mara masa baya. Yazid ya ji ta kira sunan shi, don haka ya tsagaita. Ita kuma ta ƙaraso gabansa ta kalle shi sannan ta ɗan kau da kai. Ka haƙura da wannan yarinyar in dai ba da gwal aka ƙirƙire ta ba. Kai ko gwal ce ita, ai babu amfanin tarayya da abin da zai cutar da kai. Umma, ba laifin Sadiya ba ne, saboda ni ban ga alamun ta san shi ba. Yazid, na tabbatar da ta san shi, dan ni na ga hakan da idona, ba labari aka bani ba. Umma, maganar ba ta nan ba ce. Mu samu mu fitar da Yakumba dai tukun. Yawo yake a tsakar ɗakin kafin ya juyo ya kalli Lawisa da ke zaune kan sofa. Shi yasa na ce maki mu je tare saboda ba na so a samu matsala, amma sai kika kawo min wani banzan uzurinki. Yaya, ka yi haƙuri don Allah. Wallahi ni da na san haka za ta faru da kaina zan karɓa na kai. Ban taɓa ganin sauna miji kamar nata ba. Wallahi darajar aure kaɗai ya saka ban wanka mashi mari ba, saboda idan na mare shi abin kanta zai koma. Ɗan zaro ido ta yi sannan ta ce, To alhamdulillah tunda baka yi marin ba, amma fa wallahi da mun shiga uku. So kake a fassara ka? Na nawa kuma? Ai sun yi, kuma sai na shiga kotu da ita. Yaya Affan, abin nan a hankali za a bi shi, idan momi ta gane abin da muka aikata za a iya samun matsala. Shiru ya tare da zama gefen gado, ya saka hannu a fuskar rai ɓaci. Yaya, Lawis ta furta a sanyaye. Ɗago kai ya kalle ta, ka yi haƙuri, ka bani damar in je a sallame ta. Ba zan iya ba sai na ɗauki mataki, domin da kwarto ta kira ni bayan ko ina saurayi ban yi ba bare yanzu. To ni dai na gama shiri, yanzu zan tafi. Idan na ji duk abin da ake ciki sai mu riƙa waya. Kin dage dai, amma da kin bar ni na je da kaina. A'a, duk da dai nan Kano ne, amma za a iya samun wani wanda ƙila an masa transfer daga can ko kuma wani wanda ya san case ɗin a can Yola. To gara dai na je. Har tsawon wani lokaci kuke so na ɗauka ba tare da na sake ba? Ko iya haka ma ai ka sake tunda kana zuwa ko ina, gashi na kana da number police ka kira an yi arresting ɗinta. Ni fa yanzu babu komai a tare da ni. Duk wani evidence da muke da shi yana gurin Nashuwa, kuma sun kashe ta, sun karɓe komai a gurin Nashuwa. Kina tunanin me zan iya yi yanzu? Amma da a ce ina da hujja a kansu ko ɗaya ce, wallahi da sai na tona masu asiri. Allah ya ji ƙan Nashuwa. Amin ya rabbi. Tare suka jera suka fito. Suna shirin fita momi ta sauko daga sama. Ina zuwa kuma? Gaba ɗaya suka juyo suka kalle ta. Ni fa ban gane me kuke nufi ba. Anya babu abin da kuke kullawa? Kullum sai na gan ku tare. Murmushi Affan ya sannan ya ce, Mommy, ko mene za a ƙulla ai za ki sani. To ina kuma za ku tafi? Lawisa ce za ta fita. Ni ina gida babu inda zan je. Sabon salo ne yasa za ka raka ta mota? Sai lokacin Lawisa ta ce, kai mommy. Kin ga Lawisa, sai kin dawo, ya furta yana juyawa, ita kuma ta yi murmushi. Mommy, an kira ni emergency call daga asibiti, so zan je na ji. Ok, sai kin dawo, kai kuma ƙaraso, daman ina son magana da kai. Suna zama ta kalle shi, Affan, ka daina maganar aure ko? Dan murmushi ya sannan ya ce, Mommy, ba haka ba ne, ke ce gaba ɗaya kin yi min takunkumi. Affan kenan, yanzu dai ba wannan ba. Ka ga dai tunda aka ɗauki Badriya yau kusan wata 4 kenan babu wanda ya sake kira. Ko saki ma ba su nema ba. To shine na ce me zai hana mu neme su ka sauwaƙe mata kawai. Momi ya ƙurawa ido don gani yake kamar ba ita ba. Bai taɓa tunanin za ta faɗi wannan maganar ba. Ta ci gaba da cewa, na yi magana da ɗayar ƙanwar tawa a nan Kano suke zaune, akwai yaranta biyu, ina so ka je ka gansu sai ka zaɓi wadda ta yi maka a ciki. Sannan na yi magana da wani darakta, abokin mahaifinku ne, tun yana raye mahaifinku ya yi masa hidima har ya kai wannan matsayi na director a nan wata jami'a, so ya ce akwai slot da aka bashi ya kuma saka sunan, so at any time za a iya neman ka. Zama ya gyara sannan ya ce, Mommy, amma me fa'idar sakin Badriya? Saboda haka suke buƙata. Mommy, don Allah ki yi haƙuri, mu ɗan ƙara musu lokaci saboda ni na san Badriya tana so na. So na hauka dai. Duk wannan bala'in ba ita ce ta jefa mu a ciki ba? Mommy, duk da haka ina neman alfarma ki bani dama na kira su na kuma yi magana da ita kafin yanke hukunci. Shiru ta ɗan yi rai ɓace, please mommy, na ji ba damuwa, na baka dama. Thank you mommy, it's okay. Yanzu dai yaushe zaka je gidan Hajiya Bilkisu? Ita ma haka ne sunanta. Mommy, yaushe kike so na je? Ko zuwa weekend, jibi Asabar ko kuma Lahadi. Zan je ranar Sunday insha Allah. To shikenan, Allah ya kai mu. Amin ya rabbi. A hankali ta fara buɗe idanuwanta da suka mata nauyi, kallon su ta fara yi ɗaya bayan ɗaya.
Saddiƙa da Surayya ne a kanta, sai Yazid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta a hankali, sannan ta kai dubanta ga hannunta da aka saka wa drip. Sadiya, sannu, Saddiƙa ta faɗa, sannan ta kalli Surayya. Ki kira dakta ya ta farka. Ɗan lumshe ido ta yi, ta ji kanta yana juyawa sosai, sai kuma ta buɗe ta fara ƙoƙarin tashi zaune. Saddiƙa ce ta taimaka mata ta zauna, sai kuma ta fashe da kuka. A daidai lokacin kuma Surayya ta shigo da dakta. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Anti, ina su Najma? Suna wurin mami. Kallon dakta ta ce, don Allah dakta ka sallame ni yau. Ta sake fashewa da kuka. A kanta ya tsaya sannan ya ce, kar ki damu, za mu baki sallama idan muka ga yanayin jikinki. Amma dole sai kin kwantar da hankalinki. Goshinta ya sha bandeji, ga kuma gefen bakinta da ciwo. Yana gama duba ta ya ce, ki yi haƙuri, za mu saka miki drip, idan ya ƙare sai a sallame ki. Sai da ya ɗauko ruwan ya saka mata sannan ya fita. Yazid, ka yi haƙuri, amma zan iya samun matsala da duk wanda ya yi wa ‘'yar uwata wannan abin. Surayya ta yi maganar rai a ɓace. Suri, kar na ƙara jin kin yi magana. Haba Anti Saddiƙa, ki duba ki ga abin da suka mata fa. Wannan wani irin abu ne? Tunda Anti Sadiya ta aure shi, bata ƙara samun kwanciyar hankali da su. Surayya, idan kika ƙara magana wallahi sai ranki ya ɓaci. Shiru dai tana ƙara ɓata rai, kawai ta juya ta fita. Saddiƙa ta kalle shi ta ce, ka yi haƙuri Yazid, ka san auta sai a hankali. Murmushin yaƙe kawai yayi tare da cewa babu komai. Shiru ya ɗan biyo baya kafin ya ce, Anti Saddiƙa, ina neman alfarma. To ina jin ka. Daman game da Yakumbo da aka kama ne. To sun ƙi su sake ta. Dan a station ma ta kwana. Sai yau ya ce sai ta ba shi haƙuri a bisa ɓata suna da ta masa. Sannan ta ba wa Sadiya haƙuri. To kuma ga Sadiya a kwance a asibiti. Shine na ce ko za ki saka baki su saki Yakumbo? Wallahi tana da hawan jini. Ta ba shi haƙurin ma ya ce lallai sai Sadiya ta haƙura. Sannan zai ba da damar a sake ta. Subhanallah, waye wannan? Wani ne wai Sadiya na kama da tsohuwar budurwarsa. Kuma sai me? Kama da wani ai bata wani. To haka dai ya ce, ni dai fata na a saki Yakumbar Hijja. A sake ta don Allah, ni dama ban ji haushin abin da ta yi mini ba. Sadiya ta furta a sanyaye tana kwance a gado. Sadiqa ta kalli Yazid ta ce, ka kira a waya, zan yi magana da su. Na gode, ya faɗa sannan ta kira a waya. Lawis ce ta ɗaga suka yi magana da shi, sannan ya ba Saddiƙa wayar ta sanar mata da Sadiya ba lafiya, amma ita kanta ba za ta so a riƙe wani a dangin mijinta ba ko wani makusancin shi. Sannan da kanta ma ta faɗa a sake ta, don haka su yi haƙuri komai ya wuce. Sai da Lawis ta kira Affan, da ƙyar ta lallaɓa sa ya sa aka saki Yakumbo. Bayan kwana 2. Har zai fita daga gida Umma ta dakatar da shi, ya tsaya yana kallon ta kafin ya saddar da kai ƙasa. Yazid, ko dai ka fara shan wani abu? Umma, babu abin da nake sha. Yakumban kafa tana asibiti, amma kuma ka ƙi ɗaukar mataki akan abin da matarka ta saka wani banza ya yi mata? Umma, wallahi ni a ruɗe nake a wannan lamarin. Ita ma Sadiyar har gida aka je fa aka mata duka, kuma ƴan uwanta na zargin Fatima da Maryam ne. Ga ta a asibiti. Oke, so kake yi ka faɗa min cewa ba za ka iya rabuwa da karuwar yarinyar nan ba? Ɗan lumshe ido ya yi, don har cikin ransa sai ya ji wani iri in aka kira Sadiya da wannan sunan. Dakata Yazid. Wallahi a wannan gaɓar zan iya yin fito na fito da kai idan baka rabu da wannan yarinyar ba. Umma, zan rabu da ita, amma dan Allah ki bari sai ta samu sauƙi. Shikenan, Allah ya kai mu. Da ƙyar ya iya cewa amin. Yana fita kai tsaye gidan wan mahaifinsa ya nufa, wanda shine waliyinsa a lokacin bikinsu da Sadiya. Ko da ya je a ƙofar gida ya same shi da almajiransa, bayan sun gaisa ya ce masa ya shiga ya gaisa da ‘yan uwa. Tunda ya kalli yanayinsa ya san akwai matsala, don haka yana shiga ya miƙe ya bi bayansa. Suna zaune a zaure Yazid ya zayyana masa duk irin abubuwan da suke faruwa. Asha, garin ya duk haka tana faruwa amma baka zo ka sanar da ni ba Yazid? Baffa, na ɗauka zan iya kashe wutar amma abin ya ci tura. Subhanallah, yanzu ya jikin nata? Da sauƙi, tun da jiya ma har tana iya cin abinci da kanta. To Allah ya bata lafiya ya sa kafara ne. Kuma insha Allah da yamma zan je na samu mahaifiyar taka. Daga nan kuma zan yi ƙoƙari na je asibiti na duba ta. Kai Yazid ya gyaɗa, dan Allah irin haka idan ta faru ka riƙa sanar min da wuri. To Baffa, insha Allah. Baffa da yamma kuwa ya samu Umma kamar dai yadda ya alƙawaranta, kuma ya zaunar da su tare da Yazid da ƙannen nasa. Dukkansu babu wanda ke fara'a don sun tabbatar zuwansa ba zai zama alheri ba. Kenan ƙara na ka kai gurinsa? Umma ta yi maganar rai a ɓace tana kallon Yazid. Ai ya isa ya kawo ƙarar saboda Ni mai faɗa ne a ji a gidan nan tunda ni wan mijinki ne. Ta sauke numfashi tana ƙara haɗe rai. Kallon Fatima da Maryam ya ce, a cikin ku wace ce ta je ta daki matarsa? Baffa, ƙarya take saboda mu ba mu zuwa gidansa dan babu abin da za mu tsinta a gidan. Maryam ta yi maganar rai ɓaci. Hannu ya watsa mata sannan ya ce, kin ci gidanku. Gidan ɗan uwan naki kike cewa babu abin da za ki tsinta? Baki ta turo bata sake cewa komai ba. Wannan ba daidai ba ne. Duk irin abubuwan da kuke ina sane, ƙyalewa kawai na yi saboda lokaci ya yi da zan ɗauki mataki akan hakan, shi yasa na zo. Baffa, abubuwan sun fara yawa, ita idan kika sake magana sai ranki ya yi mummunan ɓaci. Ku bar yaro ya samu nutsuwa da iyalinsa. Sai lokacin Umma ta sake cewa ba zai yiwu mu bar yarinya tana abin da take so ba, don haka dole ne ya rabu da ita ko kuma ya ƙara aure. Idan ya ƙara auren, kina ganin wadda za a kawo muku alheri za ta haifar? Ko kuma idan ya saki matarsa, kina ganin shi ne sauƙi ko kuma jin daɗin ku ne? Me ribar ki akan haka? Ni kaɗai na san irin abubuwan da nake fuskanta, don haka ni dai na bashi zaɓi. Duk yadda Baffa ya so ya nusar da su, amma suka kasa fahimta, haka ya haƙura ya tafi ya ƙyale su da mummunan ƙudurinsu. Masu sauraro, bari mu dakata a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Ba na ganin likes ɗinku da comments ɗinku. Please ku riƙa liking, ku riƙa comment, gyara, tsokaci ko yabawa. Sannan ku gayyato mana mutane cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, a yi mana subscribing, sannan ku taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook.